Yau insha Allah 30 daidai ga watan Rajab, wanda yake nufin Rajab ya kare, don watan mu baya yin 31. Yau Rajab ya kare, wato gobe 1 ga watan Sha'ban kenan na murfin na kisan. Wato mun kawo ƙarshen barman mun kawo ƙarshen Rajab kenan, kuma gobe insha Allah za mu shiga farkon Sha'ban. To wayannan watanni na san watanni ne da suke na dan tunatar da mu dangane da wayannan watanni guda uku da ayyukan da ke ciki tun kafin a shiga Rajab. To gashi an kammala Rajab yau da kullum. Rajab ya kawo ƙarshe, za kuma za mu shiga Sha'ban. To kuma kamar yadda ce muku, Mafatihu Jinan ya kamata ya zama jagoran ka ayyukan Rajab da Sha'ban da Ramadan. To abin nan Sha'ban ya shiga, zai shiga insha Allah. Shi ma ya zama shine jagoran ka. Na sa ko wasu mutane masu suka zo inda kamar ne magana dan farkon Rajab ɗin nan, cewa ko wasu mutane da zarar Rajab ya kama sun dunga surutu kenan, wai ba a azumin Rajab, wai annabi bai yi ba. To gashi Sha'ban zai shiga, to annabi ya yi Sha'ban, ya yi azumin Sha'ban duk cikansa, ya sada da shi da Ramadan. To Ahlus sunna yanzu za a yi sunnan annabi din, tun da ka yi sunna a Rajab baka yi azumi ba, to yanzu sai ke sunna a Sha'ban. Yawa, saboda an roto shi an roto daga Ummul Mu'minin Aisha ta ce manzo Allah baya azumi a wani wata baya ga Ramadan fiye da Sha'ban, yakan azumce shi gaba ɗaya ne ya sada shi da Ramadan. To sai a yi sunna din, kada zama ka ce ba a wancan yanzu ka yi sunna baka yi Rajab ba, Sha'ban kuma yanzu baka yi sunna ba. Ya kamata a ganka da sunna din. Shi azumin Sha'ban akwai ruwayoyi da yawa mutum ya duba cikin Mafatihu zai gani, an ce ana ce Sha'ban watan manzon Allah. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance kan yi azumce shi ya sada shi da Ramadan. Kuma ya kasance manzon Allah karka cewa Sha'ban wata na ne, wanda ya azumci wata ɗaya, kwana ɗaya, wanda ya azumci ne ɗaya daga cikin wata na aljanna ta wajaba gare shi. Man sama yawman min shahri wajabat lahu aljanna. Sha'banu shahri, inji manzo Allah, Sha'ban wata na ne, man sama yawman min shahri wajabat lahu aljanna. Kuma an rawaito daga Sadiq alaihi salam yana cewa Sajjad ya alaihi salam ya kasance yana cewa idan Sha'ban ya shiga yakan tara sahabban sa ya ce musu, to ya ku sahabbaina, kun san wani wata ne wannan? Wannan shine watan Sha'ban. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance kamar cewa Sha'ban wata na ne, ku azumce shi domin sona, domin san annabin ku. Yana cewa Sha'banu shahri fasumu hadha shahri hubban li nabiyikum. To masoya annabi, saboda ku azumci wannan wata don san annabin ku, wa taqarruban ila rabbikum, da kuma ku neman kusanci zuwa Ubangijinku. Uqsimu biman nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, na ji Abul Hasan Abul Husayn alayhi salam yana cewa na ji Amirul Mu'minina, na ji abi sami'tu abi kai ba abir, na ji ubana Husayn yana cewa na ji Amirul Mu'minina yana cewa, shi kuma Amirul Mu'minina yana cewa wanda ya man sama yawman, man sama Sha'bana, wannan Sha'ban da kuke, man sama Sha'bana hubban li rasulillahi wa taqarruban ila Allah ahabba Allah ahabbahu Allah wa qarrabahu ila karamati yawm al-qiyamah wa awjaba lahu al-janna. Wanda ya azumci Sha'ban don san manzon Allah da kuma neman kusanci zuwa ga Allah, to Allah zai so shi kuma zai kusanta shi zuwa karamar sa ranar alkiyama, kuma zai wajabta masa aljanna. An ce kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da ya ga jaririn watan Sha'ban ya sa mai shela je ya shela a birnin Madina, yana cewa ya ku mutanen Madina, ni manzon manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam ya zuwa gare ku. Yana cewa ala in ji inna Sha'bana shahari, wato ku saurara jama'a, annabi ya ce Sha'ban wata na ne, farahimallahu man a'anani ala shahari. Allah ya rahimci mutumin, ya rahama ga mutumin da ya taimake ni a wata na. Sannan kuma ce Amiru Mu'minin alaihi salam ya kasance ya ce azumin watan Sha'ban bai taɓa wuce mini ba tun da na ji mai shelan manzon Allah yana shela a Sha'ban, kuma ba zai kuɓuce man ba matukan na rayu insha Allah. Kuma ya kasance ya riƙa cewa kai sun shaharai ne mutatabi'ai ne taubata min Allah, kai azumi wata biyu a jere domin tuba zuwa ga Allah. Kuma Samu ruwaya har wala yau daga Imam Ja'far yana cewa Allah an ambaci kai an ambaci Sha'ban a gabansa, sai ce cikin farazan Sha'ban akwai kaza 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 kaza, har ya ce kai mutum ma duk laifukan da yi Allah yana yafe mashi a Sha'ban. To ga sunan dai mutum ya karanta zai ga abubuwa da dama dangane da azumin watan Ramadan, saboda watan Sha'ban da sadar da shi da watan Ramadan, in mutum bai iya duka ba yayi mata ya sara. Sannan kuma akwai ana istighfari a wannan wata, ana cewa kowace rana mutum ya istighfari sau 70. An rawaito astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa arrahmanur rahim al-hayyul qayyum wa atubu ilayh kulli yawmin sau 70. Kuma ana son sadaka, ko da mata ya saroni ya ce aka ce nan ko da mutum ya yi sadaka a Sha'ban da rabin dabinuwa ne, Allah zai yanta jikin, zai haramta jikinsa daga wuta. Har akwai kuma faɗin yawan hailala, akwai la ilaha illallah wala na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu din walau karihal mushrikun sau 1000. Akwai lada mai yawa, wanda ya faɗi haka nan ya zama kamar wanda ya zo da ibada na shekara 1000. To ga wannan yana da muhimmanci tun da yau 30 gobe Alhamis, kowace Alhamis ana sallah raka'a biyu, kowace raka'a karanta Fatiha sau 1, a karanta Qul huwallahu sau 100 a duk Alhamis. Alhamis huɗu da su fa, tun da yake wannan gobe 1 ga wata Alhamis ne, kaga da a sami Alhamis har guda 4 cirko. To kowane Alhamis mutum ya raka'a biyu ya karanta Fatiha da Qul huwallahu 100 a kowane, in yayi sallama ya salati ga Annabi sau 100, domin in yi mai wannan Allah zai biya mashi bukatunsa na al'amarin duniyarsa da lahirarsa. A cikin hadisi cewa ainihin sammai akan ƙawata su a Sha'ban, mala'iku su riƙa cewa ya Ubangiji mu kai gafara ga mai azumin sa, kuma ka amsa addu'arsa. An rawaito an sabin Nabawi, wannan Nabawi mun san istilahin Nabawi, wato wannan hadisi ne da aka samu kuma yana na littattafan su mutane da sun rawaito shi cewa man sama yawmul ithnain wal khamis min sha'bana qadarallahu lahu 20 hajatan min hawaij ad-dunya wa 20 hajatan min hawaij al-akhirah. Wanda ya azumci Litini da Alhamis na Sha'ban, Allah zai biya masa bukatu 20 na duniya, 20 na lahira. To kuma har wala ana san aiwata salatin Annabi a wannan wata tun da watan sa ne. Sannan kuma akwai addu'o'i na zawal, akwai wani addu'a da ta ishara Sha'baniya wanda ake wanda har Imam kuma ne cikin abin da ke cewa muna alfahari muna da addu'o'i ya cikin dolan sai ya ce irin su Sha'baniya. Wannan wani munajati ne mai sosare wanda yake ya kamata ka zama ka san abin da kake faɗi kuma ka tara zuciyanka sosai kana wannan karatu. Akwai a salatin Annabi da ake a bayan zawal na kowace rana, akwai kuma addu'an Sha'abaniya, shi ba kai bance shi da zawal ba. Sha'abaniya zai kyau ma ya zama ka sa kayi a lokacin da hankalinka ke tare ne. Sannan kuma wanda akwai ayyuka keɓantattu ga wa'yansu keɓantattu ranaku, kamar ranar farko, daren farko da ranar farko akwai ayyuka. Don yanzu ya zo daren farko din kada zai wuce ka kace da ka sani. Akwai sallah raka'a 12, ana karanta Fatiha a kowace raka'a da kuma qul huwallahu 11 a daren farko kenan, daren farko na wata din, raka'a 12, Fatiha da qul huwallahu 11 dai. Sannan kuma da azumi musamman ranar farko din yana da lada mai yawan gaske. Sannan kuma a cikin shi akwai nisfu Sha'ban, rabin Sha'ban, wanda falalolin shi da yake mana da lokaci kafin nisfu Sha'ban din, wannan na tuwantar da mu ne saboda ƙarshen watan muka zo. Da fatan Allah ya samu ya yi abin ya ga ya kuma katar shi mu insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allah ya gane da abin da muke karanta ka shirye da mu da shirin da ke ciki, ka ba mu iko aikata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma tuddina warhamna wa thabbit aqdamana wa thabbit aydiina wa aslih dhata bainana wa alif bain qulubina wa hdina subul salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur wa jannina fawahisha ma dhahara minha wa ma batana wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin.